Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A kwana na biyu a jere, Rasha na ta kai hare-hare ta sama a wurare da dama a Ukraine. Muna tahe da rahoto na musamman kuma daga yankin Tigray na Ethiopia, wanda aka yi wa ƙofar rago kusan shekara 2 kenan, inda kuma a halin yanzu bala'in yunwa ke kunno kai. A wannan shekarar kuma an yi zanga-zanga kokawa da hauhawar farashin man fetur a ƙasashe fiye da 90, wato kusan rabin ƙasashen duniya. A Ukraine, ma'aikatar kare ƙasa ta farar hula ta ce wutar lantarki ta ɗauke a garuruwa da ƙauyuka fiye da 1,000 a faɗin ƙasar. Rasha ta kai hare-hare ta sama a Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, inda ofishin shugaban ƙasa yake. Lamarin ya shahi wata tashar lantarki. An kai wasu har-haren kuma a faɗin ƙasar, inda aka lalata tashoshin wutar lantarki a yankuna irin su Lviv da kewayen birnin Kharkiv da Donetsk da kuma Luhansk. To a shahinsa na Twitter, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce a kwanaki 8 da suka shige a lalata kashi 30% na tashoshin lantarkin Ukraine, wanda hakan ya jefa jama'a cikin duhu a faɗin ƙasar. Tun farko kuma ya yi Allah wade da har-haren da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙi. Ya nemi a taimakawa Ukraine ɗin da na'urorin kariya ta sama na zamani.
Don tabbatar da kariyar sararin samaniyar mu da kuma karya lagon 'yan ta'addar Rasha, muna buƙatar ƙarin na'urorin kariyar sama na zamani masu yawa da kuma ƙarin makamai masu linzami don na'urorin.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan Ukraine ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan tawayen Tigray na TPLF sun ce sun rasa iko da ɗaya daga cikin manyan biranen yankin, yayin da sojojin gwamnatin Ethiopia da ƙawayensu na Eritrea ke ci gaba da kai farmaki. 'Yan tawayen na TPLF sun ce asarar da suka yi ta garin Shire ba mai ɗorewa ba ce. Rahotanni sun ce dubban jama'a na hicewa daga Shire ɗin, inda ke akwai ɗimbin mutanen da suka gujewa yaƙin da aka soma kusan shekara 2 kenan. To Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta kiyasta cewa a wannan yanki kusan yaro ɗaya cikin uku 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da tamowa. An taƙaita hanyoyin sadarwa kuma an hana manema labarai zuwa yankin. To sai dai a watan Yuni wasu masu shirya fina-finai Charles Emtaz da Oliver Jobert sun samu izinin musamman na ziyartar wani asibiti a Tigray ɗin. Ga Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Hussein Mohammed na sashen BBC Africa Eye. To sai dai wasu hotunan na da tada hankali.
Yaƙi ya yanke yankin Tigray da ke arewacin Ethiopia daga duniya. A wannan ƙauyen babu mai wadataccen abinci, mutane da yawa na fama da yunwa. Yaƙi ya hana manoma shuka amfanin gona. Rumfunan kasuwanni kuma sun kasance fayau. Babu cibiyoyin kiwon lafiya a kusa, kuma an tilasta mutanen wannan ƙauyen tafiya mai nisan kilomita 100 zuwa wani babban gari. Ko a can akwai ƙarancin albarkatu.
A cikin kwana 2 asibitin zai kasance ba iskar oxygen.
Dr. Sehaye ke tafiyar da asibitin da babu magani ko wutar lantarki ko kuma iskar gas. Ya ce ana ƙara kawo yara masu fama da tamowa da yawa a nan.
Wannan ɗan shekara 1 ne da wata 7. Yana matuƙar fama da rashin abinci mai gina jiki. Kamata ya a ce ana masa ciyarwa ta abinci mai gina jiki a yanzu, amma ba mu bashi madara saboda ba mu da ita. Watanni 6 da suka wuce an yi masa magani akan yanayi irin wannan, wato tamowa. Ya samu ya ɗan gyagije, muka kuma sallame shi zuwa gida. Mahaifiyarsa ba ta iya ciyar da shi a gida, don haka ta dawo, saboda babu abinci a gidan.
Gwamnatin Ethiopia da kuma hukumar yankin Tigray na zargin juna game da matsalar da jama'a suka samu kansu, yayin da kuma tattauna zaman lafiya ta ɓalɓalce. Faɗan ya yi ƙamari, abinda ya taƙaita shigar da kayayyakin agajin ƙasashen duniya.
Everybody knows there is a big problem, but they are just talking about the problem, not about the solution. People are dying.
Muna buƙatar wani ya taimaka mana. Kowa ya san akwai babbar matsala, amma suna magana ne kaɗai akan matsalar, ba a kan maganinta ba.
Day to death of their kids.
Mutane na mutuwa kowace rana, kowane minti ɗaya.
So we are here just to watch them die.
Muna kuka a kowane lokaci muka ga uwaye na kuka saboda mutuwar 'ya'yansu.
Nothing else. Cannot do anything.
Muna nan ne kawai don ganin mutuwarsu.
11 years old, 8 kilo.
Ba wani abu, ba mu iya yin komai.
The weight is 8 kilograms, which is not.
Ɗan shekara 11, nauyin kilo 8. Nauyinsa kilo 8.
Ma'aikata a wannan asibitin sun ce ana matuƙar buƙatar agaji, kuma sun yi gargaɗin cewa ga mutane da yawa watakila an riga an makara.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya yi gargaɗin cewa waɗanda ake fama da shi a Somalia na barazanar haddasa mace-macen ƙananan yaran da ba a taɓa gani ba a cikin shekara 50. In ji wani kakakin UNICEF ɗin a Geneva, a duk minti guda ana kwantar da yaro ɗaya a asibiti a Somaliyar saboda tamowa. Shekarun da aka kwashe ana fama da kwari da kuma yaƙi sun taimaka wajen ƙarancin abinci sosai a galibin yankin kusurwar gabashin Afirka. Australia ta daina ɗaukar birnin Ƙudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Ta warware shawara mai janyo takaddamar da gwamnatin da ta gabata mai ra'ayin 'yan mazan jiya ta yanke akan batun. Firaministan Isra'ila Yair Lapid ya mai da martani a husace. Ya ce gwamnatin Australia ta yi gaggawar yanke hukunci. To amma Falasɗinawa na marhabin da matakin. Tun lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine ne farashin man fetur ya ta ƙaruwa, wanda kuma ya janyo muguwar tsadar kayayyaki. An yi ta zanga-zanga a faɗin duniya yayin da mutane suka husata da yadda ba sa iya sayan kayayyakin da suka yi buƙata ko kuma ciyar da iyalansu. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Umaru Fofana daga ƙasar Saliyo, inda jama'a suka shiga halin oni'yasu.
Anytime I dey sleep, when I close my eye, I always say na the first person when I dey close my eye, I dey see.
A duk sanda na rufe idanuna ita nake fara gani. Ina ganin ranar da aka harbe ta, ina ganin gawarta.
That very day wey dem shoot am, I see am, I dey see the body, I dey see am na.
A duk sanda zan yi bacci ina tuna ta, ina kuma ganin ta.
An harbe mahaifiyar Ibrahim Keita a gidanta a ranar da gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a babban birnin ƙasar. Mutane sun harzuka saboda yadda rayuwa ta yi tsada sakamakon tashin farashin mai da ba a saba gani ba. An yi ta ganin irin wannan yanayi kuma a faɗin duniya. Kuma Keta ta haka ne ta rasa ranta a irin wannan zanga-zangar da aka yi a duniya.
Say we begin see people at the command.
Da farko mutane muka soma gani ɗauke da kwalaye a talabijin. Faɗuwa ta yi ƙasa nan inda nake zaune yanzu. A wannan barandar aka harbe ta.
Na house veranda, inside veranda na they can shoot am.
A cikin yanayi na rudanin da aka shiga lokacin tarzomar da kuma tiya gas ɗin da aka harba, ya sa babu wanda ya iya kawo wa mahaifiyar Ibrahim ɗauki a wannan lokaci. Farashin kayayyaki na ƙara yin tsada a faɗin duniya, kuma a wannan shekara an yi ta samun ƙaruwar zanga-zanga a ƙasashe matalauta game da tsadar rayuwar. Binciken BBC ya gano cewa an gudanar da zanga-zanga a ƙasashe fiye da 90 a faɗin duniya. Daga Turai abin da ya nausa zuwa ga sassa da dama na yankin Asiya zuwa kuma kudancin Amurka. Mutane fiye da 80 ne kuma suka mutu a irin wannan zanga-zangar da ta bazu a duniya.
The impact of the war in Ukraine has been significant.
Tasirin yaƙin Ukraine babba ne, sabida shi ne ke haddasa tashin farashin mai da kuma gas, yana janyo rashin kwanciyar hankali a ƙasashe inda a baya ba mu cika ganin irin wannan rashin kwanciyar hankalin ba.
Yielding or causing instability where we don't normally see this kind of unrest and instability.
Amma yaƙin da kuma takunkumin da aka saka wa makamashin Rasha ba su ne kawai suka janyo harhawar farashi ba. An sami karuwar buƙatar makamashin yayin da harkoki suka sake kankama bayan annobar corona. Sannan darajar dala Amurka da ake amfani da ita a faɗin duniya wajen siyo mai ta ƙaru sosai a cikin shekaru 20. Amma yayin da ake ci gaba da muhawara game da dalilan da ke haddasa zanga-zangar da kuma abin da hakan ke nufi ga tattalin arzikin duniya, tasirin da za ta iya yi kan ɗaiɗaikun mutane a zahiri yake. Saboda Ibrahim ma da 'yan uwansa ba za su taɓa mantawa ba.
Ta ɓangaren wasanni kuma, yanzu haka ana kara biyu a gasar Premier League ta Ingila. Crystal Palace na wasa da Wolverhampton Wanderers, a halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Nottingham Forest kuma na karawa da Brighton, sun kusa karewa, kuma yanzu haka Nottingham Forest bata ci ƙwallo ba, Brighton ma haka. Idan Nottingham ta yi nasara, to za ta bar matsayinta na kutal a rukunin. Yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.